أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, muna masu farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin komai da kowa, da ya haɗa mu a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an. Bisa ga horewa da amincewa nasa, a yau za mu ci gaba da karatu. Yau insha Allahu ta'ala shine darasi na huɗu ga iyaye mata a wannan wata na Ramadana, hijira ta manzon tsira as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, shekara ta 1433. Muna cikin Suratul Talaq, sura ta 65 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Insha Allahu ta'ala mun tsaya akan aya ta 7, za mu tashi akan aya ta 8. Muna masu roƙon Allah ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyan ‘ya'ya, ya sa mu a cikin jama'ar da ake gafartawa a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya sa mu a cikin jama'ar da Ƙur'ani zai cece su gobe ƙiyama. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Allah shi ba mu ikon karanta Ƙur'ani da aiki da Ƙur'ani din. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu, kamar yadda muka sani, kowace shekara mukan ɗauki lokaci mu ga mun ba da gudumawa, abin da ya sawaka da mu masu karantarwa da ku da kuke zuwa tafsiri da kuma waɗanda suke sauraron mu a kafafen watsa labarai, na ganin mun yi aiki da wannan dama, mun yi ƙoƙarin taimakawa da tufatar da marayu kamar yadda muke ƙoƙarin tufatar da iyalanmu, da kuma ƙoƙarin providing abinci, ba da abinci wa marayu kamar yadda muke ƙoƙarin ba wa iyalanmu haka, da kuma ƙoƙarin ganin taimakawa sabbin musulunta da abinci da kuma kayan sawa kamar yadda muke wa iyalanmu, da kuma taimakawa gajiyayyu 'yan uwanmu musulmai gwargwadon abin da Allah ya sa hakan ya yiwu. Yana da kyau mu yi fara neman taimakon nan daga yanzu. Kowa daga cikinmu da yake da zannuwa da zai iya saya ya ba da gudumawa, wanda yadda wasu daga cikin suke, mu ma muna yi gwargwadon abin da Allah ya sa za mu iya. A cikin officials nan akwai wanda sukan iya sayan turmi 5 su bayar, su ce gashi fi sabilillahi a raba wa marayu. Akwai masu sayan shadda su bayar, akwai masu iya ɗaukar naira 50,000 ko sama da haka su ce ga gudumawarsu na asusun marayu, bil hakika ko na asusun sabbin musulunta. Wasu daga cikin ku a nan suna kawo gudumawar, kuma wasu daga cikin ku da kuke zuwa tafsirin suna karɓan gudumawar, saboda a zaman da kuke wata na da halin da za ta taimaka, wata da ke gefen ta dama da ita ko hagu da ita kuma mabukaciya ce, marayu ne gaba gare ta, don haka ita buƙata take da shi. Don haka abin da muka kula a shekaru na baya, Ba a ba da taimako musamman na kayan sawa sai irin 20 da 'yan kai ga Ramadana, kamar 25 sai a ce za a raba, ko 20 da 'yan kai. Wannan yakan taimaka marayu da yawa a ba su, kuma sai ya zama manufar bayarwan ba a cimma buri cikakke ba, saboda an ba su sun kai ɗinki ba a samu ɗinki ba, ba a ba wa maraya kayan ɗinkinsa ba sai bayan an yi sallah da sati 2 sai ya je ya karɓa. Ashe abin da ake so a yi ba a cimma burin yadda ake so ba. Burinmu shine maraya ya sa kayan sallah ya je filin idi yadda kowa yake zuwa, ya sa kayan sallah ya je barka da sallah yadda kowa yake yi. To wannan shine abin da ake buri. Wannan shine hikimar ƙoƙarin ganin mun fara yin wannan da gaggawa. Qur'ani ya gaya mana a cikin ayoyi da yawa muhimmancin taimakon marayu. Sahabbai saboda wannan al'amari yasa su tambaya suke dare da rana, me za mu yi ne? Wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Don haka su tambaya suke za su taimake su. Hadisin Bukhari, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke a cikin aljanna, bi ma'ana gani gashi ka fada da ka fada. Hadisi ya zo a cikin Sahihul Jami, wani mutum ya ce wa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, zuciyata ta bushe ta kekashe, ina jin ta kamar babu imani, ta yaya za a yi na sa zuciyar ta yi taushi ya zama imani ya shige ta? Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce ka taimaki maraya. Ya ce idan ban da halin taimakon safa? Ya ce ka bashi abincin da zai ci, bi ma'ana ke ne. Ce in ban da hali fa? Ya ce to ka kira shi ku ci abinci. Ya ce in ban da abincin da za mu ci fa? Ya ce ka taɓa jikinsa, ko da taɓa jikin maraya ne yana sa imani a zuciyarka. Wannan yake bayyana mana taimakon su babban al'amari ne. Muna cikin al'umma da rowa yayi katutu, taimako don Allah yayi karanci. Wajibi ne mu koyi sacrifice yi don Allah. Ba za mu iya abin da sahabbai suka yi ba, mutum ya ba da duk abin da ya mallaka, amma ban ga wani abin da zai gagari musulmi mai imani ba don an ce watan Ramadana na ba da rabin albashi na fi sabilillahi don wannan hidima. Wallahi ban ga wani abu mai wahala a ciki ba, saboda shekara guda mutum yana hidima da albashin, kuma ko bai ba wa marayan an taimake shi ba, kaddara in kuɗi ne babu wanda ya isa a duniya. Kawai abin da yake isanka shine alkana'a, innal ghina ghinan nafs. Wadatan gaskiya shine wadatan zuci. In ba haka ba, wanda suka fi kowa yawan kuɗi a duniya sun fi kowa complaining rashin kuɗi, sun fi kowa kukan rashin kuɗi. So da haka irin taimakon da muke wai na Allah baya kaɗan, bil hakika tabbas na Allah yana kaɗan. Saboda aljanna Allah ya yi bayani ne jama'ar da ke shikanta masu ciyar da abin da suke so. Mutum yana ba da kuɗi, yana sayan kaya ya taimaka wasu, yana sayan kaya ya ba wa marayu, ya riƙa jin kaman jikinsa yake yanka saboda girman abin da yake bayarwa. Shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Don haka ciyar da abin da muke so wajibi ne, tilas ne. In ba mu yi haka ba to akwai kokwanton cewa aljanna muke nema. Don haka daga yanzu kwamitin da suke kula da hidimar marayu a nan su karɓi wani abu, har ma su taimaka wasu kwamitis a wasu wurare gwargwadon abin da ya sawwaka da na sabin musulunta. Kofa abu da take ga duk wanda ke da guduma da zai bayar na turamen zannuwa ne, a'a na yadin shadda ne, a'a na yadi ne na sawa, a'a na kuɗi ne, a'a na kayan abinci ne, shinkafa zai taimaka musu da su, shiga ne, a'a madara ne, duk abin da ya sawwaka ƙofa a buɗe take. Ayyukan alkhairi gaggawa ake. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Idan mutum yana da niyan yi yau bai ba sai ya ce sai gobe, zai wahala goben yayi. Idan gobe yake da niyan yi bai yi ba sai ya ce sai jibi, zai wahala jibin yayi. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, sahabbai suka ce wata mun yi sallar la'asar, muna idar da sallah ya tashi da gaggawa ya shiga gida, ko azkar da yake na bayan sallah bai ba, har yana buge kafaɗan wasu mutane. Sai muna fargaba, muna kokonto me ya faru ne haka wannan gaggawa. Bayan ya fito ya nutsu muka ce manzon Allah, ai gaggawa ta ka ta ba mu tsoro, me ya faru ne? Yace na tuna wani dan abu da na ajiye na kuɗi ne a gida na sadaka, sai na yi gaggawan zuwa na bayar kada na yi jinkiri, ban san me zai faru ba. Wato ya kammala azkar ma na bayan sallah ya je a nutsa abu ya gagare, yana idar da sallah shiga gida da gaggawa saboda ya aikin alkhairi. Amma mu yau shedan sai ya ce a to bari mana ai sai jibi, a'a bari mana ai ina bin bashin, an biya bashi sai na bayar a ciki. Yana da kuɗi a account ba zai cire ba, tana da kuɗi a aljihun da ba za ta yi ba, wai ana jira wai sai an biya bashi tukunna a taimaki maraya da sabin musulunta da gajiyayye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari kuma mutum ya je filin kiyama a ce to aljanna babu gidanka yanzu, ka bari sai wani ya gama tukunna da gidansa sai a baka ɗani. Akwai wanda yake bukatan wannan? Babu wanda yake buƙata. Allah ya ba mu ikon yin ayyukan alkhairi don neman yardarsa. Allah ya ba mu ikon taimakawa marayu, gajiyayyu, sabin musulunta kamar yadda muke tsayawa da hidima zuwa ga iyalanmu. A ran ma za mu tashi akan daidai aya ta 8 idan ban kuskure ba, insha Allah ta'ala. Aya ta 6 idan ban kuskure ba, A cikin sura ta 65, wato suratul Talaq, sura da ke magana akan shika. Bismillah aramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Aramma, Allah ya maka rahama. Askinuhunna, Allah ya ce ku zaunar da su, min haithu sakantum, a wuraren da kuka zauna, min wujudikum, gwargwadon samunku, wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku takura gare su, ku kuntata gare su. Wa in kunna ulati hamlin, in sun kasance ku mata ɗin ma'abota ciki ne, fa anfiqu alaihinna, ku ciyar a kansu, hatta yada'na hamlahunna, har su haifi abun da ke cikin nasu. Fa in arda'ana lakum, idan suka haifa muku, fa'atuhunna ujurahunna, ku biya su sakamakonsu, ku biya su kuɗin shayarwa. Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku yi yarjejeniya, ku yi ƙoƙarin negotiating tsakaninku da juna. Wa in ta'asartum, idan abu ya kuntata gare ku, ya tozara, ya gagara, fasaturdi'u lahu ukhra, sai ku nemo wata mace sai ta shayar muku. Askinuhunna, ku zaunar da su. Wannan aya tana magana ne akan matar da aka sake shika ɗaya, shika biyu da makamantansu. Wacce aka mata shika na uku, wanda shikan da babu kome, menene matsayin yin iddanta a gidan miji? Magana mafi inganci, malamai suka ce a nan in akwai inda za ta je ta yi idda, ta haƙura da gidan miji din, shi zai fi alkhairi, saboda bayi da ikon mai da ita, mai iya yiwa kuma shedan ya shiga tsakaninsu, don yanzu a wannan hali ba ta halatta gare shi, baya halatta gare ta. Kuma inda shika ɗaya ne ko biyu, nan ma ai bai halatta gare ta, amma yana da ikon da zai ce kawai take na ya mai da ita kuma ta koma ɗin. Amma a wannan karo bayi da ikon mai da ita hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda yake ba shi ba. Kula ga wannan, sai zama malamai sun ce a wannan hali abin da ya fi dacewa kenan. Mafhum? Tayyib. Don haka askinuhunna, ku zaunar da su, min haithu, a wuraren da, haithu wannan yana koma akan zarful makan ne, wurin da daman ka aure ta ka ajiye ta. To bayan idan ka sake ta shika ɗaya ko biyu, a ka'ida ba za ka ce to ga ɗakin baƙi can sai ki koma ba, ko kuma ga koma gefen ɗakin yaran can kusa da lambu. A'a, a ɗakin da ta yi zaman aure ana ake zaunar da ita. In daman kuna sharing ɗakin kai da ita ne, to kai babu laifi sai ka koma shagon waje ka riƙa zama. Wannan shine ka'ida na shari'a, don an ce askinuhunna min haythu sakantum, ko zaunar da su a wuraren da daman kuka riga kuka rayu da su rayuwa ta aure. So da haka mace wai dan an sake, shari'a ba ta ce a canja mata ɗaki a gidan ba, ba a ce a maida ita ɗakin baƙi ba, ko a maida ita gefen ɗakin yara ko boys quarters ba. A haka a nan take zama. Kai mai gida idan babu wani wuri ne, kai sai ka koma boys quarters ɗin ka rayu, ko ka koma shago ka zauna. In ba haka ba, ka samu wani gwauro a gefe haka ko malam Falalu sai baka waje ku kwana tare. Amma wannan a cikin gida nata ne. Shine askinuhunna min haythu sakantum, a inda kuka zauna din a nan ake tabbatar da su, ba a canja musu wajen zama. Kuma ya ce min haythu sakantum min wujudikum. Kalmar wujudikum shine samun ku. Malaman Qur'ani suka ce ana iya karanta da ya zo da cewa min wujudikum ko min wijidikum ko min wajidikum, duk yana ɗauka. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum bi dhammil wawi, ko wijidikum ana iya yin kisira, ko wajidikum bil fatha. Shine askinuhunna sakantum min haythu, askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, min haythu sakantum min wujudikum. Ibnu Abbas radiyallahu an ya ce wujudikum ay min sai'atikum, shine gwargwadon yalwan da Allah ya baku. Ba a kuma ce wai dan ta kasa ke ta yanzu da aka ce yalwa din, Ba a ce dan ka sake ta ba tana gidanka ka ce to yanzu ko bari a je a samu wani ko apartment haka ko a Protea Hotel ko a wani wuri a kama mata, ba faɗa haka ba. Kuma ba a ce ka ɗora wa kanka abin da ya fi ƙarfinka ba. Shi yasa aka ce min haythu sakantum min wujidikum, iya arzikin naku inda kuka rayu a nan ake so. Ba a so ka mata demotion ka da ita baya ta koma boys quarters ko ɗakin baki. Kuma ba a ce ka ɗauke ta ka kai ta wani gida da ya fi wanda kake rayuwa ka ce kuma yanzu bari ka yi promoting ɗinta ba. A'a, a inda kuka rayu a zaman aure, to a lokacin da take idda a wannan halin ake buƙata a zaunar da ita. Irin abincin da ake bata a wannan hali na aure haka ake so a kula da ita. Irin kayan wanki da ake bata, omo ko sabulu, haka za a yi. Irin turaren da kake saya mata tana iyalinka a yanzu ma shi za a saya din. Irin nau'in abincin da ake kawo mata ana auren shi za a yi. A wannan hali in an ɗan yi ƙari a matsayin ihsani da aka ce bi ma'arufin, babu laifi daga lokaci zuwa lokaci, saboda in za a rabun an ce a kyautata rabuwa, kada a tozarta juna. Mafhum? Tayyib. Wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, daga kalman addarru ne, kamar da hadisi da yake hasan bi turqihi wa shawahidihi ya ce la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Don haka wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, kawai dan ku takura musu, sai mutum ya sa mace wani tsarin cutarwa, saboda maza suna da wannan. Akwai mutane da naturally ba su da yafiya, bisa ga yadda suka ɗora wa kansu, shi bayi da yafiya. Zai sake ta iya tana gidan, amma duk burinsa ya za a iya takura mata. Wasu maza da suke riƙe mata sai ki ɗauka kaman ba iyalinsa ba, kaman abokin gabarsa ce. Yadda kika san gaba yake da ita, tunani yake wai tukunna wai ya za a yi tukunna ya takura mata, ya za a iya cutar da ita. Akwai namijin da ko da iyalinsa ne, wai sha'awa yake gane menene ba ta so dan ya mata. Shi abin da ba ta son shi yake so ya mata. Wannan ba daidai ba ne. Wajibi ki gane me miji baya so, ki nisanta har abada. Abin da kika yi na kuskure, ki riƙa roƙon Allah ya sa kada ki ƙara kwamitin wannan kuskure a nan gaba. Abin da ka fahimta iyalinka ba ta so, kada ka yi haka. Idan ka sake tana gida, kada ka tozarta ta, ka yi ƙoƙari ya zama ka kyautata mata ne. Shi yasa ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kada ku yi ƙoƙarin cutar da su don ku takura musu. Wa in kunna ulati hamlin, idan matan naku sun kasance, ku mata idan kun kasance, bi ma'ana idan matan waɗanda suke na mazaje sun kasance ulatu hamlin, ma'abota ciki ne. Gabanin shiga zuwa ga al'amarin ciki, matar da aka bata shika ɗaya, cikin magana mafi inganci na malamai shine ciyar da ita a kwanakin iddanta da kuma tufatar da ita da kuma bata wajen zama, shine as-sukuna wan nafaqa. Malamai mafiya yawa sun tafi akan wannan wajibi ne, kuma wannan magana ita ce aqrabu ila sawab, ɗaukan nauyinta a lokacin, saboda akwai halin ame da ita. Wanda aka mata shika na biyu, wannan ma as-sukuna wan nafaqa shine wajen zama da kuma abincin da za ta ci, cikin magana mafi inganci wannan ma yana kan mijin da ya sake ta. Wanda aka mata shika uku, to a nan malamai sun ƙara wa juna ilimi, suna da maganganu akalla guda uku. Magana ta farko ita ce magana ta babban malami Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Ya ce wadda aka mata shika uku ma, a fahimtarsa wadda take ba ta da ruja'a, babu daman a dawo da ita, ya ce ko da ta zauna a gidan za ta yi idda in an a wajen, ya ce fahimtarsa shine as-sukuna wan nafaqa, ciyar da ita da masauki, a fahimtarsa wajibi ne. Imamu Malik rahimahullah shi a fahimtarsa da kuma Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, a fahimtar su biyun nan as-sukuna yana kan miji, amma an nafaka baya kan miji. Shine wadda aka mata shika uku, ya bata masauki yana kansa, amma ya ciyar da ita baya kansa. Wanda ita ce fahimtar su. A nan wajen ba da masaukin suka ce idan zamanta a gidan ba zai zama fitina ba, don kada ya mata shiga kuma buƙata ya kama nasa ko nata kuma su je su auka wa juna. To matuƙar an aminta zuwa ga fitina, a nan ya ce ya halatta in akwai fitina da ake tsoro, kada kuma wani abu na mu'amala ya shiga tsakaninsu wanda bai halatta ba, tunda bai da ikon dawo da ita a wannan hali, suka ce to baya halatta in dai akwai alamar fitina din. Saboda akwai ka'ida ta malaman usulul fiqh wanda Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya yi ta magana akan wannan ka'ida din a cikin sakonsa na Hikimatud Da'i ila Islam, shine idza kana al-halalu yasilu ila al-harami sara dhalika al-halalu haraman. Idan halal ya kasance yana iya kaiwa zuwa ga haramun, to wannan halal din ya zama haramun.
So ko da zamanta halal ne a gidan a bayan shika na uku, idan har zai iya buɗe ƙofar fitina, su je su kusanci juna ko wata mu'amala da ta zama haramun, to ko da da halal ne, in kin ɗauka haka haka zai zama haramun. Amma in an aminta, Imamu Malik rahimahullah ke ta zauna a gidan ko da bayan shika uku ne, shi yafi alkhairi. Amma ba ta masauki wajibi ne a fahimtarsa, amma abinci bai zama wajibi in an yi ihsani ne. Fahimta ta uku ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, shi kuma ya ce da ciyar da ita da tufatar da ita, matuƙar shika ne wanda babu ruju'a, babu komai a cikinsa, ya ce a wannan hali baya kan miji, muhalli baya kansa, abinci baya kansa. Waɗannan su ne maganganu guda uku na malamai. Amma idan muka ɗauki fahimtar kamar Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, shi abin da yake tsaye akai, ko da shika na uku ne, matuƙar ba an aminta daga fitina, to ba ta masauki da abinci yana ga wajibi ne. Tare da cewa akwai hadisi da rabinsa ya zo a wurin Imamu Daraqutni rahmatullahi alai, karashin hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim na Imam Muslim rahmatullahi alai, cewa akwai wata baiwar Allah mai suna Fatimatu bintu Qais radiyallahu anha, fatallaqaha zawjuha, sai mijinta ya sake ta. Sai ta tambaye shi ya bata masauki da abinci na idda, sai ya ki bata. Fashakkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma akhi zawjiha, sai da ita da dan uwan mijin suka tafi wajen fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, suna tambayansa menene solution ga abin da ya faru. Ita ta ce haƙƙinta ne, shi ya ce ba haƙƙinta ba ne. Sai ta ce, manzon Allah, ni ne ya sake ni, na ce ya bani masauki da abinci, ya ce a'a, baya kansa. Manzon Allah ya ce alaihi sukuna wan nafaka, a'a, ku je ki, dole ya baki masauki ya baki abinci. Mai ke faruwa? Sai shi kuma dan uwan mijin da suka zo take sai ya ci ɗaf, sai ya sa baki, sai ya ce annabi fa bata gaya maka ba, shika uku ya mata, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai annabi ya ce laisa laha sukuna wala nafaqa. Sai annabi ya ce in dai shika uku ne, to babu ciyarwa a kansa, babu masauki a kansa, ba wajibi ba ne inda ya kai shika uku. Sai zama ita Fatimatu bintu Qais radiyallahu anha ta yi ta yada hadisin wurare da dama, har ya zama Imamu Sha'abi rahimahullah ya yi riko da wannan kauli nata, da shi yake fatawa. Sai zama kuma cikin tabi'ai da atba'ut tabi'in har a sahabbai akwai wanda ba su amince da maganar da ta faɗa ba akai. Don haka Imamu Sha'abi rahimahullah yana ba da fatawa da wannan, amma Al-Aswad bin Yazid rahmatullahi alai kullun yakan masa inkari, ya ce a ni ban yarda da maganar kan nan ba. Ya ce ai Fatimatu bintu Qais ta ruwaito, sai ya ce ni ina ga bata fahimci hadisin ba ne. Hatta Umar bin Al-Khattab radiyallahu an yana da fahimtar ko da shika uku ne, matuƙar an aminta daga fitina, ba ta masauki yakan zama wajibi. Baya ga wannan, ciyar da ita yakan iya zama wajibi, amma in babu amintuwa daga fitina, za a sallame ta gida ne. Ala ayyata halin, magana ce khilafiya bainal ulama, malamai sun ƙara wa juna ilimi akai da yawa. Abin da zai zama aqrabu ila sabab, babu kokonto akai, shine cewa idan har ya zama ba ta da wurin zama, ko a gidansu babu inda za a sauke ta ta yi idda cikin mutunci, gidan miji akwai amintuwa, za a iya zama cikin yalwa da amintuwa a yi idda, to a nan saboda ƙarancin wajen zama a gidansu, shika na ukun sai ta zauna a gidan mijin. Ɗaya kenan. Idan kuma gidansu akwai amintuwa, maybe ma gidan iyayenta ya fi gidan mijin, daman daga sama ne ta sauko ƙasa saboda imaninta da Allah, to a nan wurin ta koma gidan iyayenta shi ya fi dacewa. Wannan malamai sun fi karkatarwa saboda kula da kullum maslaha da zai faru a wannan lokaci din. Sannan annafaka, idan iyayenta mawadata ne, ba su da matsala na kuɗi ko kaɗan, ba zama wajibi a kansa, saboda su ma suna da halin da za su riƙe su, bai dame su ba. Idan iyayenta na da kunci, mijin iya da ɗan yalwa, ya ɗan fi su dama dama, to nan wurin ya kyautata mata ya kuma ɗauki nauyinta, wannan abu ne da yake abin yabo, kuma alamar shi bawan Allah na ƙwarai ne, saboda walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin, kuma haqqan ne alal muhsinina. Kula ga wannan, malamai suka ce ai walil mutallaqat ba iyaka ba, ba a ce wanda shikan farko ko na biyu ko na uku ba. Kyautata mata nan matuƙar tana da buƙata gare shi, ko da shika da uku ne, to wannan iya da alkhairi. Bai hana ka kyautata mata hatta ma bayan ta gama iddan gaba ɗaya, to balle kuma tana cikin idda. Malamai suka ce ko da bayan ta gama idda ne bai zama matsala, abun yabo ne in an yi, to balle kuma tana cikin halin idda. Don haka ala ayyata halin, ko da namiji ya sake mace, iya daga cikin kurakuran da mu maza yau ake yi da yawa, ba a cika kula da mata ba a lokacin da aka rabu da su suke idda, ba a cika kula da su ba. Amma mu duba yadda Allah yake ta jero ayoyi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yana karantar da mu wannan al'amarin saboda muhimmancinsa. Sai kuma tambaya da na san mata da yawa sun daɗe suna yi, yawanci kuma an samu munasaba na kan yi magana a kai.
Shine matsala da ke aukuwa akan namiji yau matarsa shika uku. Shika uku a kalma ɗaya, ya buɗe baki ya ce mata, ya ce wance ya sake ta shika uku, ko kuma ya sake ta shika ɗaya, ya sake ɗaya, ya sake ɗaya take. Duk wannan an ɗauke shi cikin magana mafi inganci shika uku ne a cikin kalma ɗaya. Menene matsayinsa? Matsayinsa, akwai malaman da suke da fahimta cewa in mutum ya yadda ya furta uku a kalma ɗaya, uku sun auku. Dogaransu akan wannan shine Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, lokacin da yake amirul mu'minin, shugaban musulmai a duniya, ya tabbatar da wannan doka cewa shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Don haka sai suka yi riko da wannan doka, shine dalilin da suka riƙe shi. Amma akwai malaman da suke ga shika uku a kalma ɗaya magana suna ga shika ɗaya ne. Dalilin su akan wannan shine cewa kissar Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ba dalili ne yankakke ba, saboda a lokacin da Umar dan Khattab ya wannan doka, ai a zamanin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, in mutum ya sake matarsa uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Idan ya sake matarsa a kalma uku shika ɗaya ne. In namiji ya sake matarsa a zamanin Sayyidina Abubakar shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. A zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu an sai ga maza suna yawan izgili da wasa da dokokin Allah. Da yake sun ga in sun yi ukun sai a ce ɗaya ne suna yi, sai Umar ya fusata, da yake mutum ne mai zuciya radiyallahu an, mutum ne da yake jarumi radiyallahu an, sai ya ce daga yanzu ya zartar da doka, duk wanda ya shika uku a kalma ɗaya yanzu ukun ne kawai. Sai zartar, sai tura wa gwamnoninsa da ke ƙasashe daban-daban, Kufa ne, a Basra ne, a Sham ne, duka waɗannan wuraren sai tura musu doka. Dokar sai aka yi wa ɗaya daga cikin gwamnoninsa mai suna ainihin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, shine Abdullahi ibn Qais. Da aka yi masa, ya buɗe takarda ya karanta, ya ga daga Sayyidina Umar radiyallahu an, sai ya ce, yaya za a yi Umar ya yi dokar da ta saba wa dokar da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bar duniya muna kanta, ya bar dokar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya rayu shugabanci ya koma zuwa ga Allah a kanta? Sai ya ce ba za mu yi wa Umar biyayya akan wannan ba, dole mu je mu masa nasiha. Sai tashi takanas ta garin da yake gwamna, sai tafi wajen Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ya same shi, yayi wa Umar bayani cewa yaya za a yi kai wannan doka? Umar ya ce ai mutane suna wasa da dokokin Allah ne, shi yasa muke tsanantawa akan nasu. Sai Abu Musa ya ce masa radiyallahu an, ai bai dace mu canja kuma dokar da manzon Allah ya bar duniya akai ba, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya bar duniya akan ta ba, don haka mu yi ƙoƙarin tsaya akan su. Yayi wa Umar nasiha, Umar take tanazuli, yayi taraju'i daga fatawar da yake kai na cewa shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne, a kan shika uku ne, ya dawo kan zuwa shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Amma sai ya ce dole kuma in mutum ya yi a masa ta'aziri, idan mutum ya yi uku a kalma ɗaya sai a same shi a masa ɗan karan duka, a samu wani mutum ƙaƙƙarfa, ba ban san dai ko aran ma nawa ba dai yaya ne abin da yaran ba ga yawa, a samu irin mai ƙarfi tukunna, sai a bashi, sai ya dan masa bulala haka na ta'aziri, sai a mayar. Daga lokacin Umar sai ya ce a yi ta'aziri. To sai wanda suka ce shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne suka ce ai Umar ya janye fatawarsa, amma wasu da suka ji fatawar farkon ba su san daga baya ya janye ba, saboda ko a yau mai karantarwa yana iya yin fatawa a Ramadan yau, wata Ramadana idan Allah ya kai kwana ya maimaita fatawa sabanin wannan, ya warware ta da. Amma wani ya ji ta last year amma bai ji fatawar bana ba, kuma shi akan wacce yake. So wannan shine abin da suka ce ya faru. Don haka babu kokonto, mafiya yawan malamai da suka yi aiki da waɗannan hanyoyi na hadisai, malaman hadisi da dama gaskiya suna tafiya akan shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Ibnu Usaymin rahimahullah ya rubuta littafi mujalladi guda akan wannan matsalar ɗin. Ya kuma idan muka duba littafin sa na Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, ya ƙara yin magana mai tsawo akai cikin al'amarin da ya shafi shika. In mun duba ko Subulus Salam na Amirul Yamani, Imam San'ani rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan. Haka sharha na Ibanatul Ahkam ya zo da cikin wannan. Haka cikin Tawdihul Ahkam na Alo Bassam rahimahullah ya kawo wannan. Haka cikin Fathul Bari, sharha na Sahihul Bukhari na Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya kawo wannan. Haka cikin Nailul Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya kawo wannan. Haka cikin Al-Muhalla ta Ibnu Hazmin rahmatullahi alaihi ya kawo wannan. Haka cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq rahimahullah ya kawo wannan. Haka cikin ainihin Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik rahmatullahi ta'ala alaihi ya kawo wannan. Haka cikin Fatawa min al-Haram al-Makki ta Ibn Usaymin rahimahullah ya kawo wannan kauli din. Haka cikin Fatawal Islamiyya ta ainihin Sheikh Salih Al-Fawzan Al-Fawzan Rahmatullahi alai wa hafizahullahu ta'ala ya kawo wannan. Wannan kaɗan daga cikin takardu kenan na malamai. Haka cikin Majmu'ul Fatawa da Sheikhul Islam rahmatullahi alai ya kawo wannan. Duka maganganun malamai na ce a shika uku a kalma ɗaya, wasu suna ga uku ne, amma waɗannan abin da na faɗa kusan duka suna goyon bayan shika uku a kalma ɗaya shika ɗaya ne. Amma sai dai wasu na ƙara akan muhimmancin ta'aziri, yin punishment ga mutumin da ya yi wannan shika ɗin, saboda ya yi wasa da dokar Allah subhanahu wa ta'ala, don haka ya dace a yi punishing ɗinsa. Akwai waɗanda suka saba haka hatta a cikin malamai mu'asirun, wato malamai na zamani, ko a cikin Lajnatu Da'ima da matsalar ta zo ta, akwai wanda suke ga a'a, shika uku a kalma ɗaya uku ne, akwai wanda suke ga shika uku a kalma ɗaya ɗaya ne. Haka suka tashi ba su yi ittifaki a kanta ba. A nan ma sun saba da juna. Akwai wanda suke ga a'a, a ɗauki matsayin da Umar ya ɗauka na a yi punishing a zauna a kan kaza. Akwai wanda suke ga a'a, a koma kan abin da manzon Allah ya bar duniya a kai shine as-sawab. Ala ayi halin, kowace matsala dama saɓani akan ta yana iya yiwuwa. Saɓani abu ne wanda yake amik, abu mai zurfi. Shi yasa a cikin rayuwar ɗan adam Mutanabbi yana faɗa cewa ta khalafa nasu hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin wal khulufu fi shajabi wa qila takhruju nafsul mar'i salimatan wa qila tashraku jismul mar'i fil atabi. Don haka saɓani wani abu ne da yake da zurfi a cikin rayuwar ɗan adam da ba a rabuwa da shi. Yace mutane sun yi ta saɓani har babu ittifaqi da suka yi a duniya, sai dai kawai sun yi saɓani akan rai. Duka sun amince da cewa ana cire rai ɗan adam, amma bayan an cire rai sai kuma suka yi saɓani, shin idan aka cire ran, gangan jikin da ran duka suna rubewa ne daga baya a sake wata halitta, ko kuma gangan jikin ke rubewa, ran baya rubewa? A nan ma sai aka yi saɓani. An yi ittifaki akan mutuwa, amma makomar rai sai aka yi saɓani, tare kuma da ittifaki akan makomar gangan jiki tana rubewa. So haka saɓani yake. Duka Allah da ya kawo wannan sai ya ce lita'arafu waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ga sabanin harshe, ga sabanin launin fata. Haka saɓani abu ne da yana faruwa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalik khalaqahum. So da haka akwai saɓani, amma kullum mu duba me yafi ƙarfin hujja. Matakila bayanan da ne a nan kin samu nutsuwa akan ina ga kaza yafi ƙarfin hujja. Haka ne? Wannan tambaya an ka an turo mun ita a text message, ina ji kafin Ramadana. Ina fatan wacce ta yi tambaya din, bayanin da na yi nan insha Allah ta'ala zai iya wadatar da tambayar da ta yi insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Na'am. Wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yad'na hamlahunna. Idan matan sun kasance ma'abota ciki ne, suna da ciki, sai aka sake su, fa anfiqu alaihinna, za ku yi ta ciyar da su maza, hatta yad'na hamlahunna, har su haifi abun da yake cikin cikin. Wannan ko shika da ya kai mace, ko na biyu ne ko na uku ne, ko na uku ne, matuƙar mace na da ciki kuma cikin na mai gidan ne, to babu kokonto zai ciyar da ita hatta yad'na hamlahunna, har sai matan sun haifi abin da ke cikin cikin nasu. So da haka duk wanda take da ciki, ko cikin wata ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, bata ma san tana da ciki ba, kila ya sake ta kawai saboda irin maza da suke shika da ganganci, ba binciken yaushe take cikin tsarki ko kaza da kaza, sai bayan tana da ciki, ta koma gida tana jiran jini, kawai sai ga ciki ya zo mata, babu jini wata ɗaya wata biyu. To a nan dole a yi ƙoƙari a gaya mar kuma sai ya ɗauki nauyinta. In kuma tana gidansa an yi koyi da sunna wanda haka shine daidai din, to alhamdulillahi rabbil alamina. A wannan hali sai ci gaba da yin hidima zuwa gare ta, wannan kuma har zuwa lokacin za ta haifi abin da ke cikin cikinta. Magani nasa ne, kuɗin awu nasa ne, kula da lafiyar ciki nasa ne, sa kayanta nasa ne, ba ta abinci a kansa ne, ba ta ruwan sha a kansa ne, dan abin da ake kawo mata masu ciki na dan kwaɗayi, a dan fefe soup take so a dan mata na kaji, a tana son a dafa mata bindi ne, a tana so a mata ganda ne ta dan taba haka da sauransu, a dan ice cream take so ta dan sha dai haka da dan babu laifi, a wata ran mangwara take sha'awa a kawo, a yau ayaba take so a kawo. Duka mata saboda kowace da irin fitinar da Allah yake jaraba ta da shi akwai juna. Mafi girman da na ji shine wanda idan tana da ciki wai sai ta je ta sunsuna shadda. Allah ya kare ku daga wannan. Kai, akwai wai matar da ita sai ta sunsuna shadda wai zai da ji hankalinta ya kwanta. Subhanallahi. Ai ga da sunsuna shadda, ai gara Allah ya jarabe ki kawai da maitan cin naman kaji. To idan Allah ya jarabe ta da wannan, ko ka sake, to haƙƙi ne ai ta ƙoƙarin kawo mata kajin nan. In zabi take so a kawo zabuwa, in agwagwa ne a yi ƙoƙari a nemo. Iya gwargwadon arzikin da Allah ya baka, kar ka ɓoye, sai ka riƙa ɗan kawo mata.
Albashinka naira 150,000, to sai a yi ƙoƙari a wata a ga dan ware mata wani abu, wannan na ɗan kajinta ne, wannan na ɗan sayan magani, wannan wanda za ta ɗan sha ice cream ko da duk kwana 3 ta ɗan sha guda ɗaya da sauransu. Wanda kuma take son suna shadda, to ka samu sauƙi a nan wurin, sai ka hada da banɗakin duk gidan a bata ki ɗin gaba ɗaya. Allah ya kare ku daga sunsuna shaddan nan. Akwai wanda kuma yawanci sai sun ci taɓo taɓo haka take so, sai ta je tana ta ɗan ɓamɓara irin gini na da da ake ginin ƙasa ɗin nan, ta riga ɗaukan ƙasa tana ci. Duka ana samun mata masu irin wannan. Wata kuma daga ta yi cikin bata cin nama, sai miyan kuka take so lami. Duk wannan Allah ya sauwaƙe muku, wallahi Allah ya sauwaƙe. Ai da kuka ta kashe ki, gara naman kaza ya kashe ki, ai ya fi daɗi ko? Ko bai fi ba? Ai gara na naman ya fi. Shi yasa mata masu juna gaskiya shari'a tana so a kula da su iyaka. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, addini ya kai makura wajen nuna a kula da su wajen abincin da suke ci, abin sha da suke sha, duk abin da zai taimaka musu wajen samun goyon ciki cikin sauƙi, haihuwan ciki cikin sauƙi, duka yana da kyau insha Allahu ta'ala a yi ƙoƙari a ga an kiyaye. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. 'Ya'yan itatuwa masu daɗi da ake so a yi ƙoƙari a kawo mata, 5 alive, 15 alive, duk inda aka samu a sayo a kawo mata ta sha, duka yana da kyau insha Allah ta'ala. Mr. Biggs a ɗan je a duba abubuwan sha'awa a kwaso mata, duka wannan yana da matuƙar kyau a riƙa taimakawa mata insha Allah ta'ala. Allah ya sa mazan sun ji ko. Fa in arda'na lakum, idan kuma suna shayar muku bayan sun haihu, fa'atuhunna ujurahunna, to sai ku riƙa biyan su kuɗin shayarwa. A ka'ida idan mace ka sake da sai tana shayarwa, to wannan shayarwan ya dace a sa mata salary ne ko a sa allowances. Yanzu wance tun da gashi kin haihu lafiya, to yanzu a nawa za a riƙa shayarwa? Saboda haƙƙinka ne ka shayar da ka ɗauki wannan hidima din, ba haƙƙinta ba ne. Duk maza ba sa kula da wannan a yanzu. Haƙƙinka ne ka ɗauka, ba wai kuɗi da yawa aka ce ka sa mata ba. A wata shayarwan in kin tausaya mata kika ce ko duk wata ya baki 30,000 yayi. Addini ya karanta da tausayi, ba sai kin takura ba. Don akwai wadda idan ba ta da tausayi, mijin ba wani mai wadata ba ne, mashin yake yawo da shi, da ce sai an ba da 300,000. A'a, karki takura mar. A caɓe yake 30,000. Honorable ne, to ya ba da 300,000 a wata. Alhaji wane, to 200,000 a wata. Ai ba ce aka yi sai an takura da yawa ba. A kuɗin ba gaskiya tsakani da Allah ba sai an takura ba. In talaka ne ba shi a 30,000, naira 1,000 kullum, wannan wani abu ne a ciki? A yau yadda rayuwa take da kunci, yadda rayuwa ke da kunci, gaskiya naira 1,000 a kullum ga mai shayarwa tsakani da Allah ba a takura ba. Saboda ɗabi'ar mu ne ta maza gaskiya shine walakanci, shi yasa ake ga kuɗin yayi yawa an faɗa. Gaskiya bai yi ba. Naira 1,000, naira 1,000 a recharge card kaɗai don ki gaisa da yan uwanki za ki kashe 1,000 a wuni. Kuɗi yau bai ba albarka yake da shi ba kuɗaɗen. Kuɗi yanzu zaki gani a hannu daga an taba sai ke kamar an sa wuta an kona su ne gaba ɗaya sun ƙare. Abincin ba wani albarka ba ne. Yanzu zaki ci sai ki ji bayan awa ku cikin kamar an yi gobara, ba komai a cikinsa. Duka ba albarka suke da shi ba. Me yasa zaka iya kashewa motarka kuɗin da ba za ka ba wa iyalinka ta shayar da ɗan da ta haifa maka ba? Maintenance na mota da maintenance na iyali ne fi ya dace na iyali ya fi, don tana shayar da ɗanka ne. Amma namiji ko man mota za ka sha yau nawa ne? A yawon banza a gari kana karar da man 1,000 a wuni in kai wasa. Ka sa galan biyu a mota, yanzu ka neme shi ka rasa. Bare ma tsohuwar mota ne tana fitar da bakin hayaki, kana sa zaka ji man yadda ka san gaba ɗaya shan saki ana zuƙa haka zai kare. Don haka masu shayarwa ana biyan su. Kar gaskiya tsakani da Allah, hatta waɗanda suke matan aure a gida yana da kyau a riƙa sa musu allowances in suna shayar da yaro. Sai dai matan su yi understanding, in miji iya da hali yayi, in bayi da hali shikenan. Ba wai don na ce kaza ba, sai dai don encouragement. Gaskiya duk iyalai na in dai an haihu mace na gidana, ina da hali tana da allowances na shayarwa. Ko da ban samu hali ba, in ya kai wata uku wata ina samun dama sai in ce a haɗa min total na biya. Saboda ai ka'ida ne, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, mukafa'a ne. A cikin tabi'ai da atba'u tabi'in da yawa sun tafi akan wannan fahimtar. Akwai wanda suke ga wajibcin ba da allowances ga matar da ke shayarwa a gidanka ma balle wanda ka sake. A cikin magabata akwai, har a cikin tabi'ai akwai masu wannan kaulin. To ko da ba a wajabta wa mutum ba, a babin kyautatawa yana da kyau.
Yana da kyau mu yi iya ƙoƙari ya zama in an mana alkhairi mun saka da alkhairi. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Shin akwai wani sakamako na alheri na kyautatawa in ba kyautatawa ba? So da matar da ke gidanka ba wani abu ba ne. Akwai abin da kai ka san kuɗin ba ma na kirki ba ne, amma sai ka yi wai dan ka nuna mata cewa dai ka yi appreciating abin da take maka na alkhairi. Mu maza ba za mu iya yi ba. Yau idan aka barka da yaro awa ɗaya a gida sai ya gagare ka. In an barka da yara guda biyu a gida, duk inda ta ce ma ga sunan awa 2 ta je islamiyya kafin ta dawo, duk sai ka ruɗe. Ka kai wannan banɗaki kuma ka zo ka samu wannan yayi kashi a wurin. Ka ɗauki wannan ka kai, ka zo kuma ka samu wannan a cikin wani hali tana kuka. Ka fito a guje na banɗaki kuma na kuka. Sai ka rasa, amma ita sai ga take ta hada duka biyu kuma tana iya yi. Amma kai duk inda kake waje da ka je sai ka tafi a guje. Haka ake yi. Ko ka yi rayuwar makaranta, ka yi secondary ko university, mutum ya saba girki da hidiman abinci, daga ya yi aure shekara 1, 2, 3 sai sakalce. Daga iyalin bata nan dumama dumame sai zama fitina a gare shi, dumame kadai. Wanda ya fi komai sauƙi, ba wani abu ne mai wahala ba. In an ce ga indomie a dafa, sai ki ga duk basiran aran ma ya shigar nan ya ɗauko aya ya je cikin, wallahi sai ki ga abu ya gagare shi. Yanzu daga an ce dafa indomie sai fara tunanin to yanzu indomie ta ina za a fara, sai shiga kicin ya rasa me zai ɗauka. Amma ku duba yadda yake taya a Qur'ani, haka zai shiga Qur'ani yayi ta yawo yadda kika sai yake sa hannu a cikin aljihun sai yake ɗauko abin da yake buƙata. Amma daga an bar shi a kicin sai kiga duk wannan basira da ƙarfin hadda sai ki rasa ina yake, saboda ya shiga wurin da ba nasa ba. To shi sa kowa mu riƙa appreciating ayyukan alkhairin juna. Namiji iya da alkhairi gare ki da yawan gaske, ya aure ki, ya ɗauki nauyin ki, akwai ya babu dole ya nemo sai an ci, ya baki wajen zama, magani shine, matufatarwa shine, shayarwa shine, komai shine, komai a rayuwa ya kare a kanku, hidima gare ku da ya sai a gode masa. Amma wannan kuma bai zama dalilin ba za ka tausasa mata ba, sai ka mata ihsani. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda yafi kowa alkhairi ga iyalai, ni na fi kowa alkhairi zuwa ga iyalaina. Don haka nasiha zuwa ga maza, iyalin ka ma da take gida, don Allah ka dan sa mata alaman suna shayarwa. Kana dan samun kuɗi, a'a ba ta dan 10,000 a wata, a'a dan 15,000, wannan na shayarwa ne nake baki. Ku kuma idan kuka je sai ku same su cikin nutsuwa, to ai mun je makaranta ga bayanin da aka mana. Idan miji bai gamsu ba, wallahi ƙofa abu da take zo a masa bayani, a ƙara mar bayani, sai ya ƙoƙari dan sa miki dan allowances. Kin huta da roƙonsa dan kuɗin recharge card, kin huta da dan roƙonsa dan abin da zaki taimaka a kanwarki da shi a gida tana da dan damuwa, kin huta da dan abin da zaki taimaka a kawarki gashi nan ta haihu zaki dan sayi turmin da zaki bata. Duk wannan kyautatawa ne. Kin ga idan yana baki ko da 15,000 ne kadai a wata, shikenan ai zai zo da sauƙi. Na ga wani namiji ne ya tsume ya yi shiru. Wani dan ahli sunna ne mai gemu, sai na ga ya tsume sosai, ina ji abin goyi. Ban sani ba ko a gidansa ana shayarwa ne, yana tunanin ta ina zai fito matsalar. Don su maza ba sa su jana ba wa mata satan ansa. Duk inda aka yi bayani sai namiji ya ga ya shiga wani halin kakani ka yi. So a riga dan tausaya wa mazan, babu laifi, amma dai maza a dan kwatanta insha Allah ta'ala, a dan kwatanta, saboda wani lokaci ɗabi'ar maza ne zaluntar mata. Gara ma yanzu akan dan gyara, amma da zai ga namiji ya je a gidansa sai bar kuka da masara da dan wake a cikin kuka, sai ya je kasuwa ya riƙa jin cinya da haƙarƙari. In an yi magana a gida, in an yi magana a gida sai ka to in ban ci mai lafiyan ba, in ban ci mai lafiya ta zane mun ku ci. Ai nemo ma ba zai ban ba ma cin mai lafiyan, ai sai mun ci mai lafiya mun yi ƙarfi. Kin je bayanin sa kenan. Shi kuma wanda ya iya munafurci a mu'amala da mata, a to kuka da masara ma an samu gidan manzon Allah ma ai kwana 70 aka yi ba a girka bo yana miƙa. To shi manzon Allah haka aka gidansa ya je kasuwa ci cinya da haƙarƙari, wai har miƙa yake gidan annabi ma haka aka yi. Ai ana kwana 70 ba dafa ba, gara gidansa an ci masara an ci kuka an ci wake. Annabi bai haka ba. Annabi ya fi kowa kyautata wa iyalansa. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Allah da ya taimake mu ko? Don haka fa in arda'ana lakum, in suna shayar muku, fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su, ku biya su sakamakon shayarwa ɗin nan. Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku riƙa yin negotiating akan kuɗin biya tsakaninku, tsakanin maza da mata, bi ma'arufin, da kyautatawa. Sai a zauna a yi mitin, to yanzu da Allah ne baki kin ga dai ga yadda abun yake, albashi na kin gani ga payslip din, ko kuma jari na a kasuwa gashi nan, ai bana ma a shago zakar dan cire kaza ne, kin san kuma zakar kaza a kaza ake cirewa, sai yayi bayani.
So da haka jarinsa gaskiya naira miliyan 4 ne, amma nakan yakan ci ribar a naira 100,000 duk wata, a naira kaza. Yanzu a cikin Allah nawa za a riƙa baki? A kai ka faɗa. A to zan riƙa baki 10,000 a wata. A no, ka ƙara, gaskiya ka ƙara. A to ka riƙa ba da 20,000. A no, da ki tausaya. To sai a yi ittifaki naira 15,000. Wannan misali tana gidansa kenan ko? A'a, an rabu ne, aure ya riga ya lalace, ina gidan mahaifin mutum. Sai a yi lissafi nawa ne zai ishe ni abinci da safe zan karya, nawa ne kuɗin karyawa, me kike buƙata na karyawa? Eh, ina so in ci masa ne yar Bauchi, amma ka san akan san da nama yanka biyu ko uku a ciki. To a nawa ake so miki wannan? Dai Bauchi naira 300 zuwa 400. To mun ji wannan. Sai abincin rana nawa ne abincin rana? Sai mu yi value din a plate din abincin, mu kaddara naira 400. Eh, to wannan ma yayi. Nawa kenan? 800. Zuwa na dare shi ma bashi a 400, to 1,200. Wannan na abinci. To sai kuma dan abin sha haka, dan abin sha'awa. To dan abin sha'awa mu bashi a naira 100 yayi. Eh, to yayi, na tausaya maka, 1,300 misali a kullun kenan. To kuma sai dan abin da ba a rasa ba lokaci, dan bukatan magani, ba sai ka yi complain ba, sabulun wanka, oman wanki. Kuma yaron da ake shayarwa din shi ma yana buƙata riƙa saya masa wannan abubuwa na kula da shi, ga pampers nasa haka ana buƙata. Eh, to yanzu duk wannan mun hada duka total 2,000 yayi misali. Eh, to 2,000. To yanzu kullun 2,000, a wata nawa? 60,000. To za a riƙa bata 60,000. Wani zai ce albashin director ma nawa ne? To sai mu ce albashin famsek kuma nawa ne? Albashin famsek kuma nawa ne? Wa atamiru bainakum bi ma'rufin, ku daidaita tsakaninku bi ma'rufin da kyautatawa. Har ta gama shayarwa ta yaye dan nan ana biyan ta ka'ida, ba wai sai wai ta yi 40 ba, har a gama shayarwa ne fa, har a ce to yau mun yayin yaro ya fara cin abinci, ga haƙora sun fara ma fito masa. Wa in ta'asartum, in kun yi ƙoƙari ku ittifaqi akan kuɗi ya gagara, an yi an ya gagara, fasaturdi'u lahu ukhra, to sai nemo wata mai shayarwa ta shayar, amma da sharadi wanda uwar ta amince da shi da ita. Ba zai kuma iya je samu wata a ce ya baya ya ce na samu wata ce haka a bayan gari muka same ta, asali gaskiya daman tana tso bakin tasha ne tana sai da kose, ta ce za ta shayar da shi. Yayi bai a ɗauki yaro a ba mai tallan kosai a bakin hanya ba, ai bai ba ko? Sai dai a samu wata wanda za ta shayar mai mutunci, wanda ana ga kamalata da mutuncin ya kai kamar na uwar, ko mace mai addini, saboda nono da aka sha iya da tasiri a jikin mutum. Shi yasa ake haramtar da aure dalilin shayarwa, kamar yadda hadisi ya kawo, da 15 ne, yanzu aka canja ya zama 10, hadisin na Aisha radiyallahu anha, riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Duk nonon da aka sha iya da tasiri a jikin mutum, mutum yakan tasirantu da abin da yake sha, musamman da yake fita a jikin dan adam na nono. So da haka fa in ta'asartum, in kun gagara ittifaqi, fasaturdi'u lahu ukhra, to sai wata mace kuma ta zo ta ɗauki nauyin shayar da shi, sai uban ya riƙa biya, ita kuma uwar shi kenan ta huta abunta. Ba kuma ya je ya ce ai akwai wata da za mu ba yar uwata ce, yar uwarka ta ina? Ai daman asali yar kanwar kawun gwaggon baffan kakana ne. Ai bai yi ba, bai yi ba. Sai je ɗauke dan sai je yadda shi a kauye, wannan bai yi ba. Dole a shayar inda uwa za ta iya ga ɗanta da makamantansu, ya zama akwai wani amintuwa na yarjejeniya cewa mutuncin wurin ya kai a shayar ɗin, insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. Don haka fasa turdi'u lahu ukhra, sai ɗauko wata ya ba ta nauyin shayar da ɗaɗin, insha Allah. Na'am.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Liyunfiq, sai ya ciyar, zu sa'atin, ma'aboci yalwa, min sa'ati, daga yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, duk wanda aka takura arzikinsa, talaka ne, falyunfiq, ya ciyar, mimma atahu Allah, daga abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya dora wa rai illa ma ataha, sai abin da ya ba wa rai din.
Sayaj'alullahu ba'da usri yusra, da sannu Allah zai sanya sauƙi bayan kunci. Wannan aya na da alaka da ayar bayan, suna tafiya da juna ne. Wato lokacin da za a ɗauki nauyin wacce aka sake ta take idda a gida, shika ɗaya ko shika biyu ko shika uku idan buƙata ta kama ta zauna a gidan, bisa ga yadda muka yi bayani a maganganun malamai ma abota ilimi, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Ko kuma wacce da koma take shayar da ɗa a gida, miji zai biya ta. Sai Allah ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati. Wanda yake zu sa'a, ma'aboci yalwa, yana da rufin asiri. Shi ya san cewa Allah ya rufa masa asiri, ya fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha da motar da zai hau da kuma biyan kuɗin wuta da biyan kuɗin ruwa. Allah ya sa ya fi ƙarfin wannan, har ma iya taimaka mutane daga lokaci zuwa lokaci. To wannan iya da yalwa, to ya ciyar daga yalwan da Allah ya bashi. Ba daidai ba ne a musulunci Allah ya yalwata maka ka riƙa yawaita complaint din kullum babu. Idan kana cewa babu dan ka rufa ka ki taimakon iyalanka ko waɗanda ka sake ko masu shayarwa, kana mummunar fata da addu'a wa kanka ne. Saboda duk wanda ke kira wa kansa babu, zai wahala Allah bai jarrabe shi ba. Don haka idan Allah ba mu, sai mu gode masa. Iyalinka ne na gida, wacce ka sake take idda ne a gidan, wacce ke shayar da ɗanka ne kake biyanta, liyunfiqu du sa'atin min sa'ati. Shi yasa a cikin hadithin Ibnu Hibban rahmatullahi alai, annabi tsira da aminci tabbata gare shi cewa inna Allaha yuridu idza an'ama ala abdihi yuridu an yara athara ni'matihi. Allah yana so idan yayi wa bawansa ni'ima, a ga tushen gurbin ni'imar tare da shi. Ya dace idan kana da rufin asiri, duk wanda ya ga matar ka san a gidanka alhamdulillah akwai rufin asiri. Duk wanda ya ga ɗanka ya ga alhamdulillah akwai rufin asiri. Ba an ce ayi alfahari ba, addini baya son alfahari. Ba an ce ayi almubozaranci ba, addini baya son almubozaranci. Amma dai kowa ya gansu da kaya na kamala na mutunci, suna cin abinci na mutunci, suna shiga abin hawa na mutunci, amma babu alfahari da kuma almubozaranci a ciki. Ya zama kawai na mutunci ne. Mutunci kuma addini shine komai a yi shi moderate, tsaka tsakiya, min gairi tafritin wala ifrat, babu gagara isa sannan babu wuce gona da iri, ya zama tsaka tsakiya ake. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kar ka sanya hannunka a wuya ka kankame shi haka saboda tsabar rowa. Wala tabsutha kullal bast, kuma kar ka zama almubozari, ya zama ko me ka samu almubozaranci kawai ayi ta kashewa a banza. Wannan addini bai ce haka ba. Da haka wanda yake da hali, liyunfiq du sa'atin min sa'ati, wanda yake du sa'a, ma'aboci yalwa, ya ciyar min sa'ati, daga yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, duk wanda aka takura arzikinsa, ya zama talaka ne bai da yalwan arziki, aikinsa kawai shine yana zuwa yana lebura ne a wurin gini, a caɓe yake yi, bayi da hali, a gadi yake yi, bayi da hali, a faskaren ice yake yi, haka Allah ya jarrabe shi, bayi da hali, direban taxi ne, bayi da hali, Opel yake ja daga nan zuwa Jos kuma ba tasa ba ne, yana kai balance ne. Alhamdulillah, yahdikum Allah wa yuslihu balakum. To shine wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takura masa arzikinsa, ya zama talaka ne, falyunfiqu mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, ya bayar daga cikin iya gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya dora wa rai sai iya abin da ya ba wa rai din. Allah bai ce mutum ya dora wa kansa abin da ya fi karfinsa ba, amma Allah ya san me zaka iya, ya san me ba zaka iya ba, ya san menene samun ka ya kai, ya san menene samun ka bai kai ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai dora wa rai wani abu sai abin da ya bata. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora wa rai wani abu sai abin da rana za ta iya. Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, da sannu duk kuncin da ake cikin ana addu'a Allah zai kawo sauƙi. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Lalle ne ma'al usr, tare da ainihin kunci, yusra, akwai sauƙi. Inna ma'al usr, haka kuma tare da wannan kuncin akwai yusr, sauƙi. Shi yasa Ibnu Abbas radiyallahu anhu ke cewa la yaghliba li usru yusrayain, ba a taba samun kunci ɗaya ya rinjayi sauƙi guda biyu ba. Don abin da ayar ke nufi shine kuncin ɗaya ne amma sauƙi biyu ne. Duk abin da ya kuntata ana addu'a, Ana dogaro ga Allah, ana ci gaba da gwagwarmaya da neman halal, insha Allah ta'ala akwai ran da Allah zai rufa wa mutum asiri. Mafiya yawan wanda suke gidan kansu da gidan haya suka fara. Mafiya yawan wanda suke da mota yau akwai ran da ba su da motar. Mafiya yawan waɗanda suke iya ɗaukar nauyin iyalansu akwai lokacin da suke ba sa iya ɗauka. So kowane abu a rayuwa in an yi haƙuri, ba a yi wuce gona da iri ba, a yi gaggawa ba, ana addu'a kuma ba a zauna waje ɗaya ba, ana nema, ba a kuma yi butulcewa Allah ba, halal ake nema, ba a kuma je an kaskantar da kai ba, sana'a ake ta mutunci, insha Allah ta'ala akwai ran da Allah zai rufe asiri din. Rashin da yake dora mana kuma wannan jarrabawa ne. Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa din. Kyautatawa iyali iya da matuƙar muhimmanci, wanda yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi, duk da Nana Aisha take cewa ma shabiya alu Muhammadin yawmaini mutatabi'aini hatta qudida, iyalansa ba su taba koshi na kwana 2 ba har ya koma zuwa ga Allah, a jere kwanaki 2, 48 hours, ba taba yin wannan ba a gidansa. Amma duk da haka Nana Aisha take cewa tun daga ya samu hali sai sa sai akuya sai a yanka, sai kowa ci naman ya koshi. Duba yadda yake ciki, amma daga ya samu yalwa da sai a zo a kwantar da tinkiya sai a yanka, sai kowa ya ci nama ya koshi abunsa. Ga kuma iyalansa ba marowata ba. Wata ran ya faru irin wannan, ya zo yanka akuya a gida, Nana Aisha tana hidiman naman, ta ce a miƙa wa makwabta wannan, a miƙa wa makwabta wuya, a kai kayan ciki gidan can, a taimaka a kai waɗancan cinya kaza, a kai waɗannan kai da kafa. Ya dawo gida ya ce ina tunkiyar da aka yi, akuyar da aka yanka? Ta ce annabi duk mun yi asarar naman, saura wannan kafa cinya ɗayan, wato cinyar kafar gaba, don yana son wannan kataf ɗin. Ta ce duk mun yi asara saura wannan. Sai ya ce mata wannan da kika bari shi muka yi asara, wanda kika bari shine rabonmu. Kullum a rayuwa abin da mutum ya ciyar shine rabonsa, abin da kuma ya ci da kansa shine abin da ya asara. Dan wanda aka ci a shadda ake zubawa, wanda aka bayar kuma shi ake rubutawa mutum lada, cikakken lada gobe kiyama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.